'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah azza wa jalla wanda ya faɗa rayuwarmu ya kuma haɗa fiskokinmu a wannan majalisi mai albarka, majalisin babban malaminmu Fadilatu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, matashin gwagwarmaya. Na san malam da wannan gwagwarmaya sama da shekara 20. Sama da shekara 20 aƙalla kenan, haka na san shi kuma haka yake, sai dai abin da ya gaba. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Babu ko shakka halarta ta a wannan majalisi na yi murna ƙwarar gaske yadda na ga an mai da hankali kan karatun da ake na aƙida. A karatun aƙida babu abin da zai iya tsiratar da al'umma daga wannan fauda da aka shiga irin karatun aƙida. Zan fara da wannan gaba. Mu da aka haifa cikin ɗariƙa, ana ganewa? Wasu abubuwan alal haƙiƙa tunda muridai ne mu, duk an ɓoye mana. Shi yasa wani lokaci ku ba mu uzuri, sai mu zo muna cewa abin nan da ake faɗa ba haka ba ne. Saboda zalika mablaguhum min al-ilmi, wa'anda suke muridai iya ilimin su kenan. Amma haƙiƙatan da ka kalli littafai ba abin da yake magana kan aqida ka kamar littafinka, ko ba haka ba? A yau malaman da suka gabata, babban inda zaka je ka ga meye aqidan mutum, babban inda zaka je ka ga aqidar mutum ƙarara, ka je littafin da ya rubuta da hannunsa, ko ba haka ba? A yau fa an wayi gari ban yi tsammanin akwai ɗan ɗariƙa guda ɗaya wanda ya tasa littafai na Shehu Ibrahim Inyas da na Tijjani yana karantar da jama'a ba. Misali, kwanan nan ƙura da ta taso akan karatun Jawahirul Ma'ani, batun an taɓa janibin annabi, ba wannan suke faɗa ba, dan ba wanda ya kai su taɓa annabi wallahi. Amma me suke faɗa a kai? Ana karatun Jawahirul Ma'ani. Wannan ita ce matsalar kawai. Idan za ku iya tunawa, ɗaya daga cikin manyansu ya fito ya yi wata magana cewa ko da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummarsa za ta kasu gida 72. Wancan hadisi, Yahudawa sun kasu gida 71, Nasara sun kasu gida 72, wa sataftariqu ummati ila 73 firqa kulluhum fin nari illa wahida. Aka tambaye shi ya ce ma ana alaihi wa ashabi. Wai wannan hadisin tunda ba zai ƙaryatu ba, hadisin in ya ƙaryata shi zai zama ɗan tatsini, ko ba haka ba? Idan ya ƙaryata wannan hadisi zai zama ɗan ƙalaƙato. To me ya kawo a matsayin hila da dubara? Wai sai yake kawo cewa babu wani malami da zai iya ce ma ga ƙungiyoyin, kawai annabi ya faɗe su ne a haka. Wai ka yadda cewa kowa lalube yake a duhu. A'a, mu ba lalube muke a duhu ba. Mu muna kan, wato muna kan addini, kuma muna da tabbacin abin da muke akai. Muna kan alkitabu was sunna. Shi yasa babban malamin musulunci Abdul Qahir ibn Tahir At-Tamimi Al-Isfirari, mai littafin Al-Farqu Bainal Firaq, wanda aka haife shi a Qurunul Mufaddala, ƙarni na uku aka haife shi, ya rasu a ƙarni na huɗu, mai littafin Al-Farqu Bainal Firaq. Waɗannan firaqun ai sai da ya kawo su gaba ɗaya, sai da ya lissafa su. Idan wanda ya zo cikin Qurunul Mufaddala ya iya bayanin waɗannan firaq, kenan ya nuna akwai su, kuma ya faɗi usulul firaq ɗin da kuma inda aka samu miyagun aƙidu, wanda duk abin da aka samu na inhiraf to ya haifu ne daga waɗannan firaq ɗin. Jama'a muna gane wannan? Idan wanda yake magabaci shekara sama da 1000 ya rubuta a littafi cewa akwai su, kai kuma yau ka zo da rana tsaka, yadda ka san wanda yake wa dabbobi lacca.
A rasa wanda zai kalubalance shi cewa ba a rubuta ba, an rubuta mana. Hasali ma shi kansa Ibrahim Inyas ai ya lissafo su a littafinsa. To ƙarya Inyas yake yi? Eh, ƙarya yake yi, tunda maƙaryaci ne. Babban maƙaryaci ne Ibrahim Inyas. Kuma haka yake, tunda gashi ya rubuto su a littafansa. Ko dai Inyas maƙaryaci ne ko shi wannan malamin maƙaryaci ne. Ya kamata mutane a san abin da ake yi. Lamarin aƙidan nan ba abun wasa ba ne. Wallahi ku gode wa Allah idan Allah ya azurta ku da malaman da za su karanta da ku aƙida. Musamman wannan zamanin da fitintunu suka yawa. A yau fa da farfaganda da falsafa da iya magana ake ruɗar da mutane. Yanzu irin wannan yarinya da malam ya ba mu misalin ta yanzu, ai abin tausayi ce, ba karatu, ba kima, ba daraja. To irin wannan fa shi yasa duk wata mummunar aƙida da za ta haifar wa musulunci da matsala, sai ka samu waɗanda ba musulmi ba suna da'a mata. Ai kai da kaga aƙidar Kala Kato da yadda aka rusa ta a baya, da yadda ta dawo da ƙarfinta, ta gyara kurakuran da ta yi da. Me kurakuran da ta yi da? Da ba ruwansu da zaɓe, ba ruwansu da gwamnati, wanka ma na kirki ba su yi, tsafta ma ta ƙwarai ba su yi. Sai suka gane a ai wannan kuskure ne, yanzu sai suka zo a zamanance. Wai yanzu idan masussuka ya juta ya juta, sai ya ce a dokar ƙasa, sai ya saki Ƙur'ani, sai ya koma constitution. Ko ba haka ba? Wai dokar ƙasa ta ba shi dama. Bayan ya ce Alƙur'ani kaɗai ake bi, kenan ba abin dokar ƙasa sai me? Sai Alƙur'ani. To amma idan ya juta ya juta, sai ya koma mai dokar ƙasa. Yanzu sun yi wani sabon dawowa. Tambaya shine, wa ke ɗaukar nauyin abu? Eh? Me ake siyarwa ake samun kuɗin da ake ɗaukar nauyin abu? Kwanan nan sun samu wani babban lawaya. Babban lawaya cikin 'yan Shi'a. Eh. Ɗan Shi'a ya zo ƙwatar ɗan tatsi ne. Kuna ganewa? Wani ɗan Shi'a, wane ne, Ismail Konni, wani dai ɗan Shi'a. Wanda ni daɗinsa da nake ji yana rage mana aiki. Fitowa yake fili ya zagi Abubakar. Ya fito fili ya zagi Umar. Ai har yanzu fama muke da mutane, in mun ce suna zagin sahabbai sai a ce ba gaskiya ba ne. To wannan ɗan Shi'a ya hutashe mu. Don ya tabbatar da cewa shi in bai zage su ba ma bai iya bacci, bai jin daɗi, bai zama lafiya. Wato shi bai yi taƙiyar ba, a fili yake yi. To wannan mutum kwanan nan ya fito, me yake faɗa? Ya ce Kala Kato ba ta da alaƙa da da'awar ƙur'aniyun. Wancan tatsi ne daban, don haka ma ba su da wayewar kai, amma na yau su kuma daban. Wai sai ya yi wani baƙin sharri, wai Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu wai shine farkon ɗan Kala Kato, ɗan tatsini, ɗan ƙur'aniyun. Umar ɗan Khattabi. Wai dalilin da ya kawo ko shubuhar da ya kawo, wai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da lafiya, ya ce a bashi alƙalami da abun rubutu zai rubutu, Umar ɗan Khattabi ya hana a bashi, ya ce hasbuna kitabullah. Wai wannan magana hasbuna kitabullah, shikenan Umar ya zama ɗan ƙur'aniyun. Wai wannan ita ce shubuhar da ya kawo. Wai don haka in ana maganan ɗan ƙur'aniyun na farko, Umar ɗan Khattabi ne. To shi Masussuka ya yadda akwai Umar ɗan Khattabi? Ai bai yadda ba, tunda bai yadda da sunan Anas ɗan Malik ba, bai yadda da akwai wani sunan shi Bukhari ba, bai yadda da akwai wani sunan shi Abu Huraira ba. So don haka yaushe ya zaka alakanta su? To amma da yake nema yake ya kwaci wancan. Ala ayyi hal, ƴan uwa, matsala ana cikinta. Wannan lokaci ban san lokacin da ya kai zamanin nan namu fitintunu ba. Kana so ka yi magana kan addini, waɗanda za ka yi magana da su a kan addinin, wato ba su da wani jari a ƙwaƙwalwarsu da za su fahimce ka. An lalata ƙwaƙwalen mutane. Shi sa babu yaƙi mai haɗari irin a yaƙi ƙwaƙwalenku.
Kaga mutum iya mutum, amma dai za ka ga susutacce ne. Kaga mutum in yi magana kaga cikakken mutum, amma da yayi magana kai Bahaushe bawan Allah, wai idan mai faɗan magana wawa ne, mai jinta bai kamata ya zama mai ba. Kaga mutum yana magana amma babu hankali cikinta. Sai ka tsaya ka kalli masu saurarensa. Alaysa minkum rajulun rashid? Babu wanda zai kalli maganan nan yayi inkarin ta? A'a, duka an yi shiru, kamar da yadda malam ya bayani yanzu cikin karatu. Ƴan uwa, sakamakon wannan guguwa da matsala da fauda da muke ciki, yau an wayi gari wannan lokaci malami zai yi karatu ya shekaru yana karatun hadisi, wani ya zama professor a hadisi, wani ya zama Dakta a hadisi, wani ya shiga zauruka ya kashe rayuwarsa yana karatu, ya zo ya ba da ilimi a duniya. A samu wani mutum ya fito, wani ma rake yanka bakin hanya yana siyarwa, ba na rena sana'a ba ne, amma ya dubi babban malami ya ce ƙarya yake, kuma mutane su goya mai baya. Shine fa halin da muka shiga. Al'umma ta kai ba ta iya sanin wai waye ma malami, waye malami da za a karɓi addini a wurinsa, kuma menene ma'aunin gane malami. Ga dai nusus na Alƙur'ani, ya za ka fahimci waye malami? Ba dai shi ma yana da kyamara ba, ba shi ma yana da waya ba, hato ai shikenan an gama. Shi yasa aka shiga hayaniya, aka shiga fauda. Kuma duk wata fauda da za a shiga, mafi hadari ita ce fauda a ƙadiyya, fauda ta aƙida. Mutum ya zo yana maka magana da falsafanci da sauransu. Allah ka gyara zuciyarmu. Cin mutuncin malamai, cin mutuncin malamai, dan na san duka kuna gani ai. Eh? Zan faɗi wani abu wanda kila ya zama ma musamman matasa wa'azi. Akwai wani yaro matashi, ban san shi ba, mun fara haɗuwa da shi ne gidan wani dattijo a ƙarƙashin wani taro da ake ganin ana da wata hanya da za a iya yi al'umman musulmi da wanda ba musulmi ba su zauna lafiya. Har na ba da shawarwari guda uku zuwa ga gwamnati cewa in dai ana so a zauna lafiya, wannan a fara yin wannan abubuwa guda uku. Abu na farko, duk wanda ya kashe wani aka tabbatar ya yi kisan kai, idan musulmi ne, musulmi mu goya baya a tabbatar shi ma an kashe shi. Idan kafiri ne wanda ba musulmai ba su ba da goyon baya a tabbatar an kashe shi yadda ya kashe wani, ta yadda hankalin kowa zai kwanta. Wannan ni shine abin da na kawo a matsayin shawara. Matukar ba wannan aka yi ba, to kawai hira ce za mu tashi. Abu na biyu, lallai ne gwamnati ta sa ido akan duk maganganun da ake yi, kuma idan mutum ya magana da ke da alaka da rayukan mutane, a nemo shi a tuntube shi, a sa ya je ya janye maganarsa ko a ɗau mataki a kansa. Abu na uku, duk wanda labari ya zo mai akan wane ko wane ya ce, kafin ya ɗori kan labarin nan ya yi bincike. Har na ba da misali na ce an kai lokacin da hayaƙi za a gani a wani wuri, ƙila taya ake ƙona ana babbaka, sai wani ya ce ga can an sa masallaci wuta. Idan ba ku yi bincike ba kuma sai ku sa wa coci wuta, sai a samu matsala. An samu haka ya fi a ƙirga, an tada faɗa kan ƙarƙashin wannan ya fi a ƙirga. Sai na ba da wannan shawara. Wannan matashi da muka haɗu a wannan wuri, sai na kalle shi a matsayin wanda yake da natsuwa a fahimtata. Bayan wani lokaci sai na saurari wani kilif da ya fito da shi akan malam, ya yi maganganu akan malam na waccan ƙarya da aka ɗora su a kai. Ai an gane, ba sai na dogon magana ba. Wannan ƙaryar da aka ɗora su a kai, da na ga wannan abin da ya yi, sai na kirawo shi. Ba tare da na yi shawara da malam ba, na ce abin da ya kamata, tunda kai mutum ne mai son yin magana akan duk abubuwan da suka taso, za mu yi ƙoƙari duk lokacin da za a tattauna kan wannan matsalar da kake magana ta tsaro, ni zan tafi da kai a matsayin kai baƙona ne, in kai ka gaban malam a yi taron a idanka, duk abin da ka naɗa ka je ka watsa.
Dan ka naɗa akan ilimi. Ko shawara da malam bayan ba. Kuma na san malam ba zai ki ba, saboda shi tunda mai magana ne shi, to yana da buƙatar ya san me zai faɗa. Aƙalla mun kai awa 1 da shi ina ta fama da shi. Bai sauka ba kuma bai yarda ba. Yaro ƙarami wanda ina kyauta zaton na haife shi. Ina kyauta zaton haka. Da ƙarshe muka bar magana haka nan. Suka ci gaba da yaɗa wannan abin da suke yaɗawa. Daga bisani waccan magana ta taso cewa an kama su, ana binciken su su kawo inda suka samu wannan magana. Ba su iya kawowa ba. Har ya fito yana cewa wane wane da ya bamu wannan bidiyo muka dora, kaga su ma ba su akai. Allah ya isa tsakaninmu da shi, kaza kaza ya cuce mu. An lura yanzu wannan da yayi aiki da Alqur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wallahi wannan ayar da za a ɗabbaka ta, wallahi za a zauna lafiya kaso 90% a duniya. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. A riwayar Duri an al-Imam al-Kisa'i, in ja'akum fasiqun binaba'in fatasabbatu. Idan wani ya zo muku da labari ku bincika, me yasa an tusibu qauman bi jahalati, kar ku fada mutane bisa jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Yanzu kaga wannan ai yayi nadama, kuma ya fito ya ce yayi nadama. Ina kyauta zaton har yanzu bai kai ga fita daga wannan fitinar ba, wanda mu muna roƙon Allah ya fitar da su daga wannan hali da suka shiga. Allah ya ba su ikon gyarawa, domin mu ba ma farin cikin wani ya shiga cikin wani yanayi mara daɗi. Da mu da'awa muke yi, kowa fatar da muke masa shine shiriya, amma babu daɗi ku halasta wa kanku cin mutuncin malamai. A yau duk wani karatu da yau misali malam zai je shafinsa ya rubuta Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, ya je shafinsa ya rubuta haka, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, me ya kamata mu ce? Amin. Amin. To wani zai zo ƙasan shafin ya ce ɗan ta'adda, mai taimakon 'yan ta'adda, mai kare 'yan ta'adda. Duka wannan maganar ba ya da tabbas ko gaban Allah aka je, shi dai bai gani ba illa haka kawai yaɗawa kawai yake. Yanzu wanda ya ce Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya, me ya kamata ka ce? To sai ka koma kana mai wata magana. Yau an waye gari malami zai yi karatu, wani zai hau kan karatun ya zage shi. Matasa, wannan zamani akwai yawan fitina, dole sai an yi taka tsantsan, sai an kiyaye. Matsala ce babba fa. Idan ba a yi taka tsantsan akan wannan matsalar ba fa, za ta kai inda ba a zato, kuma za ta kai inda ba a tsammani. Kuma duk yadda kake zaton kai ɗin kai ne, to fa dukkanmu muna rayuwa ne a wannan zamanin. Ana ganewa? Kwanan nan wani yaro ya fito, za ku ga na yi magana, wanda ya fito riƙe Alƙur'ani yana cewa addini shine matsala, malamai su ne matsala arewa. Wato in aka samu dama aka soke malamai, yanzu wa ya rage? Ka gaya man, in an soke malamai wa ya rage? To dama ɗan iskan ake so a kawo shugabanci. Ana ganewa? Wasu ana kawo su da sunan gwagwarmaya. Ai idan kana magana akan gwagwarmaya, dariya kake bamu. Ai annabawa su ne ƴan gwagwarmaya, manzanni su ne ƴan gwagwarmaya na gaskiya. Gwagwarmaya ba ta gina kansu ba, ta ƙoƙarin ceton al'umma daga bautar wani Allah zuwa ga bautar Allah. Wasu annabawan akan haka kwanansu ya ƙare. To ga faɗin Allah, innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'azabin alim. A ƙarƙashin wannan aya, in ka karanta littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama na Safiyur Rahman al-Mubarakfuri rahmatullahi alayh, yayi magana cewa Banu Isra'ila sun kashe annabawa 40 a rana ɗaya saboda kawai sun yi wa'azi. Nan take aka samu mutum 70 suka shiga wa'azi. Faƙutilu jami'an, 70 ɗin ma aka kashe su gaba ɗaya, aka samu 100 da wani abu suka shiga aikin wa'azi. Wanda aka kashe a cikin Suratu Yasin ba wa'azi yake ba? Ƙarshe ya ce ya laita qaumi ya alamu bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin.
Ai gwagwarmaya ba yau ake yi ba. Annabawa su ne farkon 'yan gwagwarmaya da manzanni, sannan aka samu sahabbai da wanda suka biyo baya a matsayin 'yan gwagwarmaya. In kana neman manyan 'yan gwagwarmaya, su ne malamai. Amma abin da yau jahilan wannan zamani suke buƙata, malami in ya hau kujera ya aje karatun littafi ya faɗi abin da yake so shi. Idan malami bai faɗi maganar da ta yi daidai da ra'ayinsa ba, ɗan duniya ne, an ba shi kuɗi, an sallame shi, an siye shi. Wannan ita ce. Matuƙar malami bai faɗi ra'ayinsa ba. Idan malami zai je ya karatu, ya karanta Alƙur'ani, ya karanta tafsiri, ya karanta bincike akan maganganun malamai, kuma ya ƙare bin ra'ayinka, ai da ma bai ba. Kawai ka zo ka tsaya gefen shi, ka faɗa mai ya faɗa. Ko ba haka ba? Ina ga kawai ya fi sauƙi. To duk ba haka nan ba, yau ana jira ne ka faɗa abin da za ka faɗa, wani ya soke take da sunan gwagwarmaya. Kuma ni ina faɗin wannan, in dai waɗannan yara ne matasa masu sukan malaman addini suna cin mutuncinsu, in dai su za a ba ƙasan nan su riƙe, gara ƙasar ta zauna hannun waɗannan na yau. Alal aƙalli na yau ɗin suna wa malamai ƙarya, suna nuna suna tare da malamai, aƙalla dai. To gara su akan wanda dama yake jira ya kashe malaman ba. Ana fahimta? Wannan matsala akwai ta. Su da haka matasa sai mu kiyaye. Daga cikin matsalolinmu jama'a, akwai matsala ta bid'a. Akwai matsala ta me? Matsala ta bid'a. Wannan matsala da ta shigo ta bid'a faɗa ne tsakanin gaskiya da ƙarya. Idan wani ya tashi yana maka bayani sai ya ce maka ai kwanan nan izala ta zo. Wai izala bata wuce shekara 40 ba. Ita ɗariƙar ba zuwa ta yi ba? Annabi ya kawo ta? Ashe ita ma zuwa ta yi. Baƙon safe ne ya sauƙi na yamma. Ko ba haka ba? Baƙon safe ne ya sauƙi na marici. Kuma magana ake ta karatu, abin da aka faɗa daidai ne, har yanzu ba a daina sako maganganun 'yan bid'a ba na ban dariya. Annabi ya ci ɗan wake, annabi ya ci dambu, annabi wai wannan shine ma'aunin bid'a. Waɗanda ake magana su aka rena. Ana magana bid'a akan me? Akan addini. Addini ake magana. Wani ya kawo wata sallah, wani ya kawo wani azumi, wani ya kawo wani zikiri. Musamman ka koma idan aka maganan ibadoji, ai daga cikin ibada addu'a mece ce? Ibada ce. Ita kuma ibada ba a yi wa kowa sai wa? Sai Allah ta'ala. Yau sai ka koma kana roƙon kabari. Da in mun ce ‘yan ɗariƙa suna roƙon kabari, ba ƙaryatawa ake ba. Yanzu mala ya gama karatu ya ishara zuwa ga mutanen can masu cewa Shehu Fetur ya tsada. A ina suke wannan magana? A kabari. A yau fa in ba Allah ta'ala da ikonsa ba, ƙarƙashin addu'ar manzon Allah ɗin nan da ya yi cewa Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Ya Allah kar ka mai da kabari na wani gunkin da ake bauta. In ba wannan ba, yau da a ce kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina tana hannun sufaye ne, da wannan gurin ya zama wani source of income, hanyar samun kuɗi ce. Wurin bauta ne, sai Allah ya damƙa wurin a hannun Ahlus sunna. Dan kaga ɗan Shi'a yana suka Saudiya, kaga ɗan Shi'a ko ɗan ɗariƙa yana suka Saudiya, ba abin da Saudiya ta mai. Saudiya ta mai riga, ta masa wando, ta shirya mai aikin haji, ta gyara mai masallaci. Saudiya ta mai komi. Laifin Saudiya ba a bashi dama yayi bauta a kabarin Annabi ba. Da kaji suna zagin Saudiya, laifin Saudiya a wurinsu ba a buɗe kabarin Annabi ya zama wurin bauta ba. Akwai ƙa'ida, ko ka bi wa'azi ko askar su casa ka. Kawai shine magana, ba shine abin da ake ciki ba. So wannan matsala ita ma tana nan. Faɗa tsakanin bid'a da sunna ba yau ake yi ba, kuma mutane sun saba jayayya da malamai. Idan ka karanta littafin Albida'atu wa afaruha sayyi fil umma Wannan littafi ya kawo waccan kissa ta Imamu Malik, Imamu abin nan Darul Hijira, wanda wani ya zo ya ce mishi ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullah, inni ya ce min aina ahrum, daga ina ya kamata in yi harama aikin haji? Ai kaga ya zo da sigan me tambaya da neman me fatawa, tunda a Madina ne sai ya ce mishi daga Zulhulaifa. Daga ina? Zulhulaifa, min haythu ahrama Rasulullah, inda annabi ya ɗau harama a nan Zulhulaifa, kai ma nan zaka je ka ɗauko harama na me, na aikin haji ko umarka. Ya nemi fatawa kuma an bashi me fatawa. Sai ce inni uridu an ahruma min almasjidi min indil qabri. Wai yana so ya ɗauko haramarsa ne daga masallacin Annabi, haka yake so. Kaga ya zama hawa kenan ko? Haka yake so, kuma daga wajen kabarin annabi. Sai Imamu Malik ya ce inni akhsha alaikal fitna, ina ji maka tsoron kar ka fada cikin fitina. Sai ya koma jayayya ya ce wa ayyu fitnatin fi hadhihi, wani fitina kuma gafarta malam, inna ma hiya amyalun aziduha, wani dan mil kaza ne kawai zan ƙara, ai tsakanin dan ƙari ne zan yi. To ka gani, bidinil muslimina in jaza zida ko a addinin musulmi in dai ya halatta a yi ƙari, to fajazan naqsu aidan an yakuna, kenan ya halatta a rage. In dai ya halatta a yi ƙari a musulunci, a yi azumi 40, to ya halatta a yi 20, za a iya ragewa, ko haka ba? In dai ya halatta in yi ƙari, to ya halatta in yi rage. Kenan bai halatta a yi ƙari ba, bai halatta a yi mai ba, a yi rage ba. Sai ya ce to yana so ya ƙari. Da Imamu Malik ya ga wannan mutumin ba jin magana zai ba, sai ya haɗa shi da ayar Qur'ani ya ba shi guri. Sai ya ce to Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi, masu saba wa umarnin annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim. Kawai sai tashi ba shi guri. Kaga inda yanzu da ya ƙara wani zai yi koyi da shi, ya zama addini kawai. Mutane ba su damu wa ya fara ba, ba dai wani ya fara ba, za su yi koyi. Wannan rigima tsakanin gaskiya da ƙarya ba yau aka fara, an daɗe ana yi. Mutum ya zo ya ce ga yadda addini yake, wani ya zo ce ga yadda abu yake. Yau dai iyawayenmu mun san ana maulidi so ɗaya, bid'a maulidi so ɗaya ake a shekara, amma har yau yanzu ba daina maulidi ba, yanzu haka yau wasu na canza maulidi, ko ba haka ba? Tun ana na annabi an koma na shehunnai. Ni yanzu haka yau in ina so, in dai zan yanka akuya da ɗan maiko, za a zo a yi nawa maulidi. A shikenan magana ta gari, ko ba haka ba? Ya nuna maka ba addini ba ne, domin abin da yake addini ya dai Allah ya ce a yi, da yadda annabi ya ce a yi, a ƙarƙashin al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. In dai a ƙarƙashin wannan ne Imamu Malik ya ce fa ma lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dina. Daga wannan rana duk abin da bai cikin addini ba yadda za a yi a sako shi zama addini. In ko wani abu ya cika to ya soke wannan aya, in dai ya shiga ya soke wannan aya. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Yahudawa sun fahimci wannan aya, har ma wani yake cewa Umar dan Khattab ya ce da mu wannan ayar ta sauka a wurin mu ranan ma sai mun maida ta idi saboda murna, domin wannan ayar ta raba rigima. Sai mu duba daga radda wannan aya ta sauka, menene abin da ba a yi a musuluncin nan kuma me ya kawo shi? Jama'a muna ganewa? Shi yasa Abdullahi dan Umar ya ce ittabi'u wa la tabtadi'u, ku bi kar ku kago, faqad kufitum, an wadatar da ku, an riga an yi muku komi, abin da ya rage naku shine bi kawai, amma hanya an riga an yanka ta, kawai ku bi, babu wani abu. So don haka kamar yadda wani yake faɗa ne cewa suna nan akan abin da suke akai ba za su sauka ba, mu ma muna kan abin da muke akai ba za mu sauka ba. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Wannan sunna kowa ya kalli, na ga ana wani haɗi tsakanin da'awar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da da'awar Sheikh Tahir Bauchi cewa waye ku samun nasara. Ai kaga babu haɗi.
Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a dai wannan karnin shi kadai ya fara kira zuwa ga sunna. Ko da akwai wani Allah bai bayyana shi ba. A yau ahlus sunna nawa ka sani? Duk fa wanda ka gani ɗaya bosha akai daga can, in ka cire ƴaƴan da muka haifa, ɗaya bosha akai daga can ya dawo sunna, daga cikin waɗanda aka ɗebo akwai ni fa. Ko ba haka ba? Ɗebowa akai. Ko da ni kaɗai aka ɗiba, ai an wabce ku. Ko ba haka ba? Ko ni kaɗai aka ɗiba. Wannan shine nasarar da Sheikh Abubakar Gumi ya samu duk da Allah ya karɓi rayuwarsa. Da Sheikh Gumi ya rayu zuwa yau, ya ci gaba da aiki kamar yadda shi ma ɗayan ya rayu zuwa yau. Malam da ai babu ba haɗi, ko yanzu ma ba haɗin. Amma yaransa ya bari, Sheikh Gumi ɗin fa, yaransa ya bari da jikokinsa suka yi ta ruɗa wancan, yau su ruɗa shi, gobe su ruɗa shi, haka aka yi ta yi. Wani lokaci ya koma faɗa da kaset, duk ba haka aka yi ta yi ba a cikin wayannan shekarun. Don haka kama daina cewa ka duba Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi, ɗaya ne daga cikin ƙyanƙyasar Sheikh Gumin aiki. Duk ba ahlus sunna ne ba? Shi kadai fa ya zama mai ƙayar wuya. Akai ta fama, akai ta bugawa, ire-irensu suna da yawa. Jama'a muna gane wannan? Ita gaskiya guda ɗaya ce. Faɗa tsakanin bid'a da sunna ba za a bari ba. Nasara kuma Allah ya ba Sheikh Abubakar Gumi nasara. A Sheikh Gumi yayi nasara. Sai dai godiya ga Allah. Kuma yayi kyakkyawar cikawa. Eh, duk abin da yake buƙata ya samu ya samu. A yau da awar Sheikh Gumi har Turai, har Turai. Yawa. A to so nawa aka gaya mana in ka ga ɗan izala iya gudun ka iya ladarka, ba ai ba? Masu shekaru a nan za su gaya ma in ka ga ɗan izala iya gudun ka mai iya ladarka. Tunda ba a da abun faɗe, ɗan izala idan ubansa ya mutu sai ya ɗora shi akan amalan keke shi bolayar. Duk an faɗi maganganu. Yau an gane ba gaskiya ba ne. Domin yau da gobe ƙaryata boka. Ko ba haka ba? Duk an yi wannan, an gama, duk mai shekaru ya san an yi wannan, kuma sun wuce babu nasarar da ainihin aka samu. Abin da nake so in kusan sauka kai, ƙalubale ga ahlus sunna. Akwai magana da bana so wannan kayan na'urar ya ɗauka, amma zan yi hannunka mai sanda. Eh, a duk lokacin da na saka wani abu a Facebook, wasu kan zo suna zage-zage, suna maganganu. Maganganunsu yana zama min darasi don mutum ya furzar da abin da ke zuciyarsa, zai taimake ku kusan meye matakin gaba. Wani abin da ya faɗa duk da maƙiyi ne, gaskiya ya faɗa. Mun yi rauni. Izala, ahlus sunna, ba mu ce kar a yi magana kan ilimi ba. Da ka san matsalar da ke ƙauye, yadda 'yan shi'a ke ɗiba ƙauyawa, da yadda sufaye ke ɗiba ƙauyawa, irin wannan yarinya da malama misali, da baka je ana rigima da kai akan carbi ba. Ko ba haka ba? Eh? Karatun carbi duk almajirin karatu ya sani. Duk almajirin karatu ya san karatun carbi. Ba ka da wani sai dai in ba almajirin karatu ba ne kai. Sannan mai al'umma za ta amfana cikin aƙidarta akan carbi? Ni dai ban fahimta, karatu na bai kai ya can ba tunda yanzu na fara. Abinda al'umma take buƙata shine raba ta da bautar wani Allah, kuma ana cikin shi. Yanzu wannan yarinya da ta yi magana cewa ga Allah a takarda, Allah wai ga Allah a takarda. Kaga kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wai ga Allah, abin da take so ta nuna maka komi Allah ne, kowa Allah ne. Waccan aqida ta Allah yana ko ina da zatinsa. Shine fa abin da ake so a nunar. Sannan ta sake cewa ta rantse da wa? Soyayya shehu. A yau fa da za ka zo ka ce ba a rantsuwa da annabi, Idan ka ce ba a rantsewa da annabi, mutum ya ce na rantse da annabi Muhammadu, ka ce ba a rantsuwa da annabi Muhammadu, to fa kawai ka zama maƙiyin annabi. Alhali ga matar manzon Allah wanda aka tambayi annabi wa ka fi so duk duniya, annabi ya ce Aisha. Ya ce ina gane in Aisha tana fushi da ni sai ta ce wa Rabbu Ibrahim, sai ta rantse da Ubangijin Annabi Ibrahim. Idan kuma babu wani fushi irin na ma'aurata, wani abu ya shiga, sai ta ce wa Rabbu Muhammad. Aisha dawa take rantsewa? Ubangijin Annabi Muhammad da Ubangijin Annabi Ibrahim. Kai kuma yau an koya maka rantsuwa da annabi, an ce ba a rantsewa da annabi sai da Ubangijin annabi, kuma ya zama abin faɗa. Wannan kalmar ta ƙarya da suke cewa ba mu san annabi, wannan kalmar qalbul haqa'iq ne, juyar da gaskiya ne. Ana yin ta ne don a kauda mu daga kan maudu'un nizal, abin da ake tattaunawa a kansa. Muna magana ana rantsewa da annabi ko ba a rantsewa da annabi, mu tsaya mu yi magana akan ta tukuna. In mu warware sai mu dawo magana kan son annabi, ko ba haka ba? A yi magana kan abin da ake magana. Ana rantsuwa da annabi, eh, ina Allah ya ce ayi, ko ba haka ba? A kawo a alƙur'ani ko a hadisi ko a littafan malaman furu'a, risala, Izziya, askar, duk wanda ka sani ka kawo. Mu yi magana akan ilimi. Ana iya rantsewa da annabi ko ba a rantsuwa da annabi? Tambaya ce. Mu yi magana kan ilimi. Sai mutum ya zo yana gaya maka yanzu daraja annabi bai isa a rantse da shi ba. Ai ba shi na tambaye ka ba. Shi ma maganar daraja annabi maudu'i ne. In za mu yi magana kan daraja annabi mu zo mu yi. Rantsuwa da annabi maudu'i ne mai zaman kansa. Son annabi ko rashin son annabi maudu'i ne mai zaman kansa. Isar annabi shi ma maudu'i ne mai zaman kansa. Me yasa kake cakuɗa al'amura? Eh? Wannan fa su ne Allah ta'ala ya kira waɗanda mai suke abin nan talbisi na alhaqqu bil batil, a hada, a cakuɗa, a ruɗa marasa ilimi. Wannan shine ƙalubalen da nake so in yi ga matasa, matasan ahlus sunna. Yanzu ku ne aula ku shiga ƙauyuka ku karantar da mutane tauhidi, ko wanda yake barna shine aula ya shiga lungu? Wa ya fi dacewa ya wannan? To me kuke jira? Me kuke jira? Yanzu baka iya ware kwana 2 a sati ka samu wani ƙauye daga cikin ƙauyukan garin nan ka sa karatu? Ko za ka shekara 10 ba wanda ya gane, karka daina. Bare wallahi kana farawa yana da wahala kai sati sai ka samu almajirai da suka yarda da kai. Al'umma fa duk da ana batar da su ta hanya daban-daban, kuma Allah ya sa suna ganewa. Bari in ba mu misali ɗan ƙarami. Yanzu akwai wannan wani Malam Usman mai dubun isa. Kaga bai ce shi dan izala ba ne, bai ce shi ahli sunna ba ne, amma yana rage mana aiki. Yanzu shi kanshi yana yaƙar abin da ake yi na zurfin kafirci, kuma wasu na zuwa wurinsa. Har satin nan na ga wani ya zo ilanin tuba ma yake yi, ya tuba daga faira ya dawo mai, ya dawo kan bin abin da yake shine tsarin annabi, kamar yadda yake faɗa a wajensa. Jama'a muna ganewa? Idan za a samu wani ya tsaya haka, aiki mai kuke ku matasa? Eh, yaya? Ko kuma kuna jira ne malamai su faɗi magana ku soke su? Sheikh Abubakar Gumi me yake cewa? Me abin da a tashi ayi me? A yau in ka ga mutum ana wautar da shi, me ya janyo mashi? Rashin karatu. Amma duk mai karatu da ya ji ya san ba haka ba ne. Yanzu ko da cikin 'yan boko, misali mu muna da'awa cikin 'yan boko, muna samun sauƙi, domin ɗan boko ya san hujja, ya san evidence, ko da bai da ilimin addini ya san, wato yana da Wani abu zai iya aunawa akan mutumin da ya zo jahili fitik, wani ma ba jahili kaɗai ba, ba ƙauye irin bagidaje. A to bagidajin ne mana, ba gaskiya ba ce? A to ba shi mai da kansa bagidaje ba? Ya? To mutum mai da kansa bagidaje, akwai wanda ya fito daga ƙauyen ƙayau amma bai bar kansa a jahili ba. Ko ba isa ce mai ba ƙauye ba. Amma in ka bar kanka ba ilimi ba dole ka samu matsala ba. So da haka ina ƙalubalantar matasa. A tashi a yi mai, a yi karatu, sannan a shiga a yi mai, a yi aiki. Karkare na abin da kake yi. Yanzu a wannan majalisin waye bai iya karantar da usulul salasa? Usulul salasa. Kai wancan muqarrar tauhid wal fiqh. A san tauhidi ma ya kasu gida uku kaza kaza kaza, shi ma aiki ne. Da ba muna ganewa? A tashi tsaye, ina nufin daga yanzu da muke magana, kowa a nan yana iya saka littafi ya karantar ɗan abin da zai iya. Karkare na abin da kake yi. Muƙarrar zaka iya sashi, inda karatunka ya tsaya zo malam ya ƙara ma ka je ka koyar. Idan shi ka iya. Usulul salasa, wancan littafin ta subhanallah, duk da waɗannan ƙananan littafan na tauhidi a karantar da mutane. Wannan ƙalubale ne ga matasa. Daga ƙarshe abin da zan rufe da shi, duk yadda za a je a dawo, sahabbai su ne fitila a wajen gane wannan addini. Ana ganewa? Idan kuka mai da mutane kan sahabbai, yaya sahabbai suka yi addini, to yanzu an zubar da shehunnai. Ko ba haka ba? Yawwa, an zubar da shehunnai. Ana gane sahabi an zubar da shehunnai. Idan magana ake yi ta neman ilimi tsakanin muridi da shehi, sai mu ce ai Abdullahi dan Abbas ya nemi ilimi wurin su Zaidu dan Sabit. Duk da yawan iliminsa har gida yake bin Zaidu dan Sabit. Wata rana da ya kwankwasa masa gida, ya zauna yana jiransa har sai da ya fito duk kura ta buɗe Abdullahi dan Abbas. Zaidu dan Sabit ya ce, ya kai dan baffan manzon Allah, me yasa da ka zo baka kwankwasa min gida ba? Ai da na fito. Sai ce a'a, shi ilimi ana bin sa ne mai mataki mataki, kuma haka aka ce mu yi wa malamanmu, shi yasa da girmama ka. Shi kuma ya girmama Abdullahi dan Abbas ya ce mu ma haka aka umarce mu mu aikatawa iyalan gidan annabinmu. Kaga girmama tsakanin mai karatu da wanda ke ba mai da wani muridi, ba mai da wani shehi, ko ba haka ba, da sauransu. So an yi neman ilimi tsakanin sahabbai, an gudanar da addini kowane ɓangare tsakanin sahabbai, daga su sai tabi'ai, daga su sai tabi'u tabi'ina. Duk yayin da mutane suka san sahabbai, ko da sahabi ɗaya mutane suka sani da tarihinsa, idan ka ɗauko sahabin akan mizani, ka ɗauko wani shehi, abinda za ka ga shehin kawai ya fi sahabin ƙatuwar riga. Banda shi akwai wani abu? A ƙatuwar riga kawai zo da ita, iyakarta kenan. Idan walittaka ake magana, wali na gaskiya, ina wanda annabi ya ce duk wanda ya gamu da shi ya mishi addu'a, ya tabbatar ya mishi addu'a. Umar ɗan Khattab, in kaga Uwaisul Qarni ka ce maka addu'a, yana cikin mustajabud da'wa. Ko ba haka ba? Ba walittaka bace wannan? Tun da yawa Umar addu'a an sake ganin shi. Ashe kaga wali baya so ya bayyana a gane shi. Waɗanda ake nuna mana yanzu rashin sanin waliyan gaskiya yasa ake nuna mana waliyan posta. Kun gane matsalar? Idan ka san waliyan gaskiya, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Su waye? Allazina amanu. Da ka kalli sahabbai a wannan aya zaka fahimci sahabbai. Allazina amanu wa kanu yattaquna. Sahabbai ne, tabi'ai ne, tabi'u tabi'in, su ne suka tafi akan wannan. Su ne waliyai na me? Na gaskiya. In kana neman ƙarin bayani ka karanta ɗan ƙaramin littafi yana nan, Minnatul Ali fi ta'rifil wali. Minnatul Ali fi ta'rifil wali. Yawa. Ana ganewa? An faɗi wali na gaskiya, an kuma ware waliyan posta. A to duk ga hotunan Iyasi ya zo na gaisa da 'yan mata a ƙasar nan Dubai ba? Hoton shi duk ga nan.
So ba wani waliyi ba ne. Eh, ba wani waliyi ba ne. Eh? A to yanzu an gama magana ai. Eh? Su kaga ka san suwaye waliyan, na san lokacin da aka bari ya riga ya tafi, suwaye waliyai na gaskiya. Matukar mutane ba su san waliyan gaskiya ba fa, to fa duk wanda aka kawo musu aka ce shine waliyi, shi za su yi mai yawwa. A tantancewa mutane tsakanin annabtaka, karama, mecece annubuwa, mecece karama, ko mai sihiri. Wani abin fa sihiri ne. Yawwa, yanzu yara 'yan midiya ma sun iya yin wata dubara a nuna wani kamar ga yanan yana tashi sama. In kun lura kwanan baya wani yayi wani dubara ya saka wani abu mai taya a ƙasa yana tafiya a kai a matsayin ya shimfiɗa buzu yana tafiya a kai. Da wani ya gano shi sai je taka abun sai ya kife, sai ya gana shi shegantaka ce. An lura? Wani yayi wannan. Idan da wani bai je ya taka ba, ana iya cewa wannan abu yana cikin me?
Karama.
Karama ce. A wannan zamanin fa. To gaskiyar magana, duk majalisin da na je shi na ga ana karatun aqida, ina samun kwanciyar hankali. Wani lokaci na ga hayaniyar da ake yi a social media, hankali na yana tashi. Musamman in kai magana akan addini ka ga yadda yara ƙanana suke attacking ka, musamman mun san wasu 'yan shi'a ne. Akwai wanda an tanade su ne, in sun yi magana muka je shafin su sai mu ga ba komi, kawai an aje su ne, duk da malamin sunna ya magana su zage shi. Haka suna nan an aje su. Eh, ba komai a profile din, ba komi. Su baka da buƙatar bata lokaci. Eh, wasu kuma an riga an yi masu laifi. An riga an taɓa shehunnai. An taɓa shehunnai. Wannan shine kawai laifi. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ɗauki rayuwarmu akan imani. Allah kar ka jarabce mu da fitina na irin wannan taɓuwar aƙida, fitina ta ƙarshen zamani. Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Shi malam da yake wannan ƙoƙari a wannan majalisi, babu wanda zai biya shi sai Allah. Muna roƙon Allah ya cika masa lada da sauran ƴan uwa malamai masu da'awa da suke karantar da al'umma, musamman abin da ya shafi aƙida da sauran mawad na addini. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma ƙoƙarin da malam yake yi akan wannan al'umma tamu, yadda aka taso ta a gaba ana nema a raba kanta, wanda ake cewa Hausa Fulani, ba mu taɓa samun kanmu a jarabawa irin wannan lokacin ba. Malam ya tsaya ba dare ba rana, ya ba da lokacinsa, ya ba da duk abin da Allah ya hore mashi. To Allah yana jarabtar mumini ne gurgudan imaninsa. Ko? Wanda ashaddul muminina bala naka ce al'anbiya thumma al'amsalu fal amsal. Ni ko abin da ke ɗauka. Wani lokaci in na ga abin da ake faɗa masa da irin maganganun da ake gaya masa, wallahi na san jarabawa ce kawai. Kuma wannan jarabawan za a cinye ta insha Allah. Za a cinye ta. So muna roƙon Allah ta'ala ya ƙarfafi gwiwarsa, Allah ya ƙarfafi zuciyarsa da daurewa akan wannan aiki. Wannan al'umma tamu Allah ya kawo mata mafita. Kamar yadda za mu iya gani yanzu al'amarin ya fara shiga jihar Kano. Ko da zai ina ganin wani bidiyo ana ɗauki ba daɗi da wani, an kama wasu da makamai cikin tsakiyar jihar Kano. Abin da ya kamar shiryo shi ake yi. Kamar shiryo shi ake yi. To duka wannan abu gaba ɗaya idan muka ci gaba da roƙon Allah ko muna ɗaukan matakin da ya dace a ɗauka, in Allah ya da za mu samu kyakkyawan mafita. Muna roƙon Allah ya kawo mana mafita. Allah ya kawo mana mafita ya zo da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.